Kuma dalilin wannan zakka suka ce tuhratun lin nafsi min razilatil bukhli. Ita wannan zakka tana ba da zakka yakan tsarkake mutum daga wato kaskanci ko ƙazanta ta ruwa. Ta dalilin zakka mutum zai samu tsarkaka daga rowa, kuma zai samu tsarkaka daga zunubi. Kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin littafinsa na Fathul Bari. Ayoyi da yawa sun zo a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da suke magana akan wajibcin bayar da wato ainihin zakka. Amrun maqtu'un fi shar'i yastaghni an takallufi al-ihtijaji lahu. Allah yayi magana kamar haka: wa aqimus salata wa atu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir, a cikin suratul Baqara. Aqimus salata wa atu zakata umarni. Innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, shi ma dai a cikin suratu al-Baqara. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. كاغني يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون، شما دي أتكين واتو سورة المائدة. سنة الله تبارك وتعالى يتي فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون، cikin suratul Tauba. Bayan sallah ta farilla ba abin da yake wajibi in ba zakka ba. Wa aqimus salata wa atu zakata wa ati'u Allah ko wa ati'u rasul la'allakum turhamun, a cikin suratu An-Nur. Wannan duka ayoyi ne suke magana akan wajibcin. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yutu zakata, su bayar da zakka, wa zalika dinul qayyima, cikin suratul Bayyina. Kuma Allah ya bayani cewa barin zakka hanyar kafirai ne, kin ba da zakka. Alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, a cikin suratul Fussilat. Allah ya tsoratar da mu dangane da tara dukiya mu ki bayar da zakka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Sai ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah, ba sa ba da zakka, fabashshirhum bi azabin alim, cikin suratul Tauba. Allah ya yi alƙawarin azaba mai raɗaɗi mai tsanani ga duk wanda ya ƙi ba da zakka. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanazzum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ta bayanin wajibcin zakka a cikin ayoyi masu tarin yawa wanda ba za mu iya ƙididdige su ko mu faɗe su ga baki ɗaya ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ma yayi bayani dangane da wajibcin zakka. Hadisin Abdullahi dan Umar, manzon Allah yana cewa buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wal Hajj wa sawmi Ramadan. Hadisin Muslim, kitabul iman. A wata riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan zakka, wani yake tambayansa akan wajibci, hal alayya ghayruha? Yace la illa an tatawwa. Fa adbara ar-rajulu wa huwa yaqulu wallahi la azidu ala hadha wa la anqus. Sai manzon Allah yake cewa aflaha in sadaqa. Bayan yayi masa bayanin wajibabbun abubuwa na musulunci, rukunan musulunci, sai shi bawan Allah yake cewa bayan wannan akwai wani abu? Sai ya ce, annabi ya ce babu.
Sai ya juya ce to ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. Annabi ya ce in dai ya kula da waɗannan rukunai da aka lissafa masa, a ciki akwai zakka, to ya rabauta in dai yayi gaskiya. Imam malamai sun yi bayani dangane da wajibcin zakka, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, ya ce haddathani Abu Sufyan fa zakara hadisan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'muruna bis salati waz zakati was silati wal afaf. Annabi yana umartan mu da ba da zakka da sada zumunci da kamewa. A wata riwayar fa alaihim anna Allah aftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Sahabbai suna yi wa annabi mubaya'a akan zakka, kamar yadda ya zo a riwayar Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, yake cewa baya'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala iqami salati wa ita'iz zakati. Nayi wa annabi mubaya akan bayar da sallah, akan yin sallah da bayar da zakka wa nusu li kulli muslim. Hafiz ibn Hajar yayi bayani a cikin Fathul Bari, ya ce wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam awwal ma yashtaritu ba'da tauhid. Abu na farko da annabi ke shar'anta musulmi bayan yayi kalmar shahada, tsayar da sallah, li'annaha ra'sul ibadat al-badaniyya, thumma ada'u zaka li'annaha ra'sul ibadat al-maliyya. Lalle ayi sallah, shi sallah ita ce babban aiki na gangan jiki, sannan a bayar da zakka ita ce babban aiki wanda ya shafi dukiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayanin abin da wanda yake hana zakka zai gamu da shi na azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace za a zo da mai raƙuma da bai ba da hakkin Allah ba akan, wato bai ba da wannan zakka ɗin ba, raƙuman nan za su zo da kayan da ke kansu suna tattaka shi mai raƙuman wanda ya tara ya ƙi ya ba da, saboda bai ba da hakkin ba. Tata'uhu bi akhfafiha. Dabbobi za su zo su ma da ma'abucinsu da ya ƙi ya ba da zakkar dabbobi, su ma za su yi ta tattaka wannan mutumin, a kwantar da shi a kiyama suna taka shi. Manzo Allah yake cewa kar ɗayan ku ya zo da akuya yana ɗauke da ita, ya ce ya Muhammad, in ce da kai ni ba da mallakan komai a tattare da kai, na yi maka wa'azi amma baka bi ba. Ɗayan ku zai iya zuwa da raƙumi a bayansa yana kuka, ya ƙi ya ba da hakkin raƙumi, ya roƙi annabi, annabi ya ce ba abin da zan maka dan saboda baka bayar da hakkin Allah ba. Hadisai suna nan masu tarin yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa man atahu Allahu malan, duk wanda Allah ya bashi dukiya ko kuɗi ko dabbobi ko amfanin gona ko kadara, bai fitar da zakka ba, falam yu'addi zakatahu musila lahu ko maluhu shuja'an aqra. Za a yi mai misalin wani maciji, a mai da dukiyar kamar maciji mai sanko, ya zo ta saran sa ran tashi alkiyama, yana cewa ana maluka ana kanzuka, ni ne dukiyarka kuma ni ne taskar dukiyar da ka tara. Wala yasabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, har zuwa ƙarshen aya. Haka Imam Muslim shi ma ya ruwaito, ya ce wanda duk ya zo da raƙumi ko da shanu ko da tumaki ko da dabbobi bai ba da zakka ba, sai an zo an tsayar da shi ranar tashin alƙiyama, ko dukiya da ya tara kanzi, sai an tada shi ranar tashin alƙiyama an yi masa hukunci. Manzo Allah yake cewa wa sahabbai a wata riwaya ta Bukhari, kitabu zakka, babu sadaqati qabla ar-radd, ya ce tasaddaqu, ku ba da fa sadaka, ku kuma bayar da zakka, fa innahu ya'ti alaikum zamanun, wani lokaci zai zo muku, mutum zai zo yana yawo da sadakarsa, yana yawo da zakkarsa, wa zai ba wa zakkan? Wallahi rasa wa zai karɓa. Sai ka zo gidan mutum zaka ba shi zakka, sai ya ce wallahi da ka kawo ta jiya da na karɓa, wani ya riga ka. Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Law ji'ta biha bil amsi laqabiltuha, fa amma al yawm fala hajata li biha. Da jiya ka kawo da na karɓa, amma yau ban da buƙata, na wadata. Za a zo lokacin da wallahi malam duk an wadata, zakkar ma an bar ba za a karɓa ba. Shi yasa annabi ya ce la taqumu sa'a hatta yaksura fikumul mal. Kiyama ba za ta tashi ba sai dukiya ta yi yawa a cikin ku. Allah ba zai tashi kiyama ba sai dukiya ta yi yawa a cikin ku. Za a samu dukiya Duk wannan talaucin da ake fama da shi akram kala, za a zo lokacin za a samu yalwa, za a zo lokacin za a samu wadata. Yaksura fikumul mal fa yafiq. Yace mai dukiya yana neman wa zai bawa sadaka, yana neman wa zai bawa zakka, sai ya rasa. Ka ɗauki abinci wa za ka fitar da shi, wa za ka ba, ba wanda zai karɓa. Wa za ka ɗauka ka bawa kuɗi, ba wanda zai karɓa. Kowa ya wadata saboda Allah ya saki dukiyar. Mutum ya baƙin ciki ya damu, zuciyarsa ta damu. Haka annabi ya faɗa. So ku bayar da zakka kafin a ƙi karɓarta. To Ibn Qayyim ya ce zai mana bayani akan shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da ba da zakka da sadaka, wanda wannan babu ya cika shi da ilimi ƙwarai da gaske. Ya yi bayani mai gamsarwa matuƙa wanda ya fitar da hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce a bayar da zakka, da kuma yadda Allah ya bayar da zakkan ba tare da ya ce a bayar da zakkan ba tare da an kuntata ɗan adam ba. Idan kun koma littafin ku, faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fi zakka, fasali ne da yake magana akan shiriyar manzon Allah akan zakka. Kana hadiyu akmalu hadiyin fi waqtiha wa qadriha wa nisabiha wa man tajibu alaihi wa masrifuha. Qad ra'a fiha maslahata arbabil amwal wa maslahata al masakin wa ja'alaha Allah subhanahu wa ta'ala tuhratan lil mali wa li sahibihi wa qayyada an-ni'mata biha 'ala al-aghniya'i فما زالت النعمة بالمال عمن أدى زكاته بل يحفظه عليه وينميه. ثم إنه جعلها في أربعة أصناف من المال، وهي أكثر الأموال دورا بين الخلق وحاجتهم إليها ضرورية. الأول الزرع والثمار، والثاني بهيمة الأنعام الإبل والبقر والغنم، والثالث الجوهران اللذان بهما قوام العالم وهما الذهب والفضة، الرابع أموال التجارة على اختلاف أنواعها. ما yake cewa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shiriya ce kammalalliyan shiriya dangane da bayanin bayar da zakka da yanda za a aika ta ko a miƙa ta ga ma'abutanta. Kammalallen shiriya ne ba tauyayya ba. Akan ƙadarin, mana iya gwargwadon abin da za a bayar na zakka ɗin da shari'a ta ce a bayar, abu ne wanda yake akwai adalci a ciki. Haka kuma nisabin yawan kuɗin da za a ce, ko yawan dabbobin da za a ce, ko yawan dukiyar da za a ce ka bayar da zakka, shi ma an yi maka bayani kammalalle tare da adalci a ciki. Da kuma waye zakat, wa man tajibu alaihi, waye zakat ta zama wajibi, ba kowa ba ne aka ce dole sai ya ba da zakka, an kayyade wasu adadin mutane. Wa masrifuha, da wanda kuma za a miƙa wa zakkar, duk shari'a sai da ta yi bayanin me za a bayar, idan dukiya ta kai yaya za a bayar, sannan waye zai bayar, sannan suwa za a bawa. Ibn Qayyim ya ce faqad ra'a fiha maslahata arbabil amwali, Allah ya lura da maslahar ma'abuta dukiyar, mana ba a saka dokar ba da zakka ba ta yadda za ta ƙuntata wa masu ba da zakkan. Ba wani mai tsoron Allah da zai ce an ƙuntata masa da aka ce ba da zakka ɗin nan, dukiyar da aka ce a bayar an takura masa. Duk mai mutunci, duk mai hankali, duk wanda ya san ya kamata ba zai taɓa tunanin cewa shari'a ta ƙuntata masa akan ɗan abin da aka ce bayar da zakka ba. Kuma an kula da maslaharsa. Kamar me? Yanzu ba annabi cewa yayi da Mu'azu zai je karɓi zakka a wajen mutanen Yaman, ya ce iyyaka wa kara'ima amwalihim, ka yi nesa da karɓan manya-manyan dukiyoyinsu. Kamar ya kada ka je karɓan zakka, ka je ka nemi uwar garke mai haihuwa ka ce Allah za ka bawa, ka ƙwace ta. La, kada ka je ka ɗauki uwar jari ko ƙarfin jarin ko injin da yake production ɗin Dukiyar da ake samu a bada zakkan ka ce ita za a baka saboda gwargwadon kuɗinta gwargwadon kuɗin zakka, alhali shine idan dukiya, kar a karɓa idan dukiya. Kada ka samu lafiyayyen dabba wacce tafi kowace dabba kyau da ƙiba da lafiya da kuɗi da tsada, ka ce wai ita za ka karɓa saboda kai ne za ka karɓi zakkar Allah. An hana. Yanzu wannan ba lura da maslahar mai dukiya ba ne, wa maslahatar masakin. Sannan kuma zakkar da shari'a ta ce a bayar, an lura da maslahar miskinai waɗanda za a ba wa ɗin. Kamar ya maslahar miskinai wanda za su karɓi zakkan su kansu an ce a ba su mai kyau, kar a ba su lalatacce. Ba a ce an zo karɓan zakka a je a ɗebi kafi zuru, busasshen bunsuru, ramamman rago mai gudawa, shi za a ɗauka a bawa miskini ba. Ina fata ana fahimta. Kuma sai Allah ya ce ga abin da za a ɗauka a basu, kai baka cutu ba, su kuma ba su rena ba. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan zakka ɗin tsarki ne ga dukiya, kuma tsarki ne ga mai bada dukiyar. Wa ja'alaha Allah subhanahu wa ta'ala tuhratan lil mali wa li sahibihi. Jama'a, fitar da zakka, bayar da zakka tsarkake dukiya ne. Kamar wanda yake ba da zakka yana tsabtace dukiyarsa ne, yana tsarkake arzikinsa ne, babu ƙazanta, babu datti a ciki. Sannan shi karan kansa wanda yake bayar da zakkan, shi kansa shi zakkat tana tsarkake shi, tana wanke shi, tana tsabtace shi, ta mai da shi mutum mai tsabta a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Shine tsohratan lil mali wa sahibi. Kuma ni'ima ce ga masu wadata. Na'am, ni'ima ce ga mai wadata, ta yadda zaka ɗauka ka ba wa mutane su ga girmanka, su girmama ka, su mutunta ka. Ka ɗauki naira 500,000 ka bashi a matsayin zakka, har abada bai zai rena ka ba, zai ga mutuncinka, kuma ya san ka yi masa ni'ima, duk da cewa hakkinsa ne ka ɗauka ka bashi, amma dai ka masa me? Ka masa ni'ima. Allah ya sanya bayar da zakka ni'ima ce ga wannan. Kai ba ma mai dukiyar ba, kai har mai raba ta ma. Yanzu na in wani ya bani naira miliyan 100 ya ce in rarraba muku zakka, ai gaisuwar da kuke min a da yanzu sai ta ninninku ta ƙaru, saboda kun san akwai bayarwa in shekara ta yi, ko ba haka bane ba? Kaga ba kuɗi na bane, bani aka yi na bayar, ashe ni kaina na daɗa samun matsayi saboda bayar da zakkar. To wanda fa ba kuɗinsa bane ya samu matsayi a cikin al'umma saboda yana bayar da zakka, ina ga wanda kuɗinsa ne shi kuma yake ɗauka yake rabawa. Ina fatan kuna fahimta. Kenan zakka ni'ima ce a dukiya ga wanda ya cire dukiyar, wanda ya cire ya bayar. Fama zalatin ni'matu bil mali amman adda zakatahu, kai bal yahfazuhu alaihi wa yunammi. Ta dalilin dukiyar da aka cire zakkar, Allah zai tsare mutum, ya tsare masa dukiyarsa kuma ya ƙara dukiyar gaba. Shi sa na muku bayanin ma'anar zakka, ƙaruwa. Fitar da zakkar wato ana nufin ƙaruwar dukiya, ta dalilin cire zakkar kuma dukiyar ta ƙaru. Wannan gabar farko kenan da Ibn al-Qayyim yayi bayani. Abu na biyu, thumma innahu ja'alaha fi arba'ati asnafin min al-mal. Allah ya sanya zakka, shari'ar musulunci ta sanya zakka a cikin sinfi sinfi guda huɗu ne na dukiya. Kuma abun mamaki, wannan dukiyar shine mafi yawan dukiyar da suke juyawa a hannun mutane. Aksarul amwali dauran bainal khalqi, mafi wato dukiyar da tafi yawan juyawa, kaiwa da komowa a tsakanin halitta. Sannan wa hajatuhum ilaihi ko ilaiha daruriyya, buƙatar mutane zuwa ga wannan dukiya da aka ce a fitan mata zakka buƙata ce ta larura. Za mu yi bayanin su, za ku ga ba yanda za a yi ɗan adam ya rayu face yana buƙatar wannan dukiya da aka ce a cire zakka. Kenan a iya waɗannan abubuwan guda huɗu, yan uwana, su ne kaɗai shari'a ta ce a fidda zakka. Sai wani abin da yake ɗaukan suna irin nasu. Abu na farko, az-zar'u was-simar, duk shuka, gero, dawa, masara, wake, az-zar'u was-simar. Waɗannan abubuwan da aka ce Ana shuka su, ana abinci, sannan da 'ya'yan itace. Abu na biyu, bahimatul an'ami, dabbobin ni'ima, su ne raƙuma, shanu, tumaki. Haka kenan babu zakka akan agwagwa, babu zakka akan kaza, babu zakka akan tattabaru, babu zakka akan kaza da kaza. Waɗannan dai raƙumi, saniya ko bujimi, ko kuma akuya ko tinkiya, duk wasu dabbobi waɗanda ba wannan ba, ba wannan ba, to ba zakka akai. Ka duba ni'ima ta Allah. Yanzu da za ka tara kaji guda 1000, ba zakka akai, sai dai kuɗin da ka samu in ya kai nisabin zakka sai ka cire, amma ba wai ka cire wa zakka a ce ka irga kaza ƙwaya kaza nisabin ta zakka, babu. Ina fata ana fahimta. Sannan amwalu tijara, asau afwan, aljawharani alladhani bihima qiwamul alam, wasu jawhari abubuwa masu muhimmanci guda biyu wanda duniya gaba ɗaya akan su ta tsayu, zinari da azurfa, kuɗi kenan. Az-zahab wal fidda. Malam ya ce az-zahab wal fidda ba yana nufin su kadai sai ainihin zinari da azurfa za a cire ba, a'a, ma qama maqamahuma, duk abin da yake da suna as-samaniyya, as-sumuniyya yana da sunan kuɗi. Yanzu mu a Najeriya ai kaga ba zahabu wal fidda din mu shine wasu takaddu ne federal government ta zauna aka shirya aka ce wannan an mai da su kuɗi. In gobe suka zauna Central Bank ta ce ta canja kuɗin Najeriya, ta ce takardar tsire ita ce kuɗin Najeriya, to kuma sun zama kuɗin Najeriya. Sai masu tsire su ta kiyaye takardunsu kenan. Kenan wani abu ne za a sanya shi a matsayin kuɗi, tunda mu ba mu da zinari da azurfa. Ina fatan kuna fahimta. Mumtaz. Wannan daga nan ya kamata mu gane kuskuren waɗanda suke cewa ai ita zakka dole sai in zinari ne ko azurfa. Kun san akwai masu wannan, har ma mutum ya inkarin samuwar riba a cikin kuɗinmu da muke amfani da shi. Dala ba riba, naira ba riba, riyal ba riba, sefa ba riba, euro ba riba, sannan ba zakka a cikinsu. Me dalili? Saboda wai ai shari'a cewa ta yi a ba da zakka a cikin azhabu wal fidda. To sai ka tambaya, wai menene azhabu wal fidda din? A wancan lokacin ai kuɗi su ne ake amfani da su a matsayin kuɗi. To duk ma kama makama kuɗi, duk abin da ya tsaya a matsayin kuɗi shikenan sai a cire zakka a kansa. Idan yanzu Federal Government of Nigeria, CBN, ta ce kashin awaki shine kuɗin Najeriya, to wallahi ya zama kuɗi, kuma sai an cire kashin awaki zakka. Duk abin da yake mai sunan kuɗi. Ban sani ko ana fahimta ta? Jayyid. Arrabi'u, na huɗu, amwalu tijarati ala ikhtilafi anwa'iha. Nan ne babbar jaka kenan, dukiyar da ake kasuwanci a dukkan sabaninta, duk abin da ake business da shi sai an cire mai zakka. Wani za ga ba tsura kuɗi ba ne a kansa, kadara kawai yake jujjuyawa. A bashi wannan kayan ya ba da wannan, a bashi wannan kayan ya ba da wannan, ba da tsurar kuɗi a hannunsa. To shi ma wannan dukiyar, wannan kadarar ita ce za a cire mata mai, za a cire mata zakka. Amwalu tijara, gidan biredi ne, gidan fiwa wuta ne, gidan kuli-kuli ne ka buɗe, gidan wa, duk abin da ka yi kana neman kuɗi da shi. Bashin ɗin a daidaita sahu ne, tireloli ne ka saya. Hasa akwai mutane masu wayan da su ba su ajiye kuɗi, amma za su sai kadara su zuba ta a titi. Wani ya ɗazu ya bugo mu yana tambaya na akan zakka, ya ce wallahi shi dai a daidai sahu yake yi, ya fara sayo shekara 2 amma sun fa kai kusan guda 20, yanzu shi ma sai ya fidda zakka. Na ce ƙwarai kuwa, wai ya za a dakar a daidaita sahu? Na ce kuɗin a daidaita sahu. Ka ganin shi bawan Allah cewa za a so yake a ce a ya sauka gare ka tunda baka da kuɗi a ƙasa. Ya ce shi da ya samu kuɗin suna taruwa iya adadin abin da zai sayi wata sai ya ƙara wata. Ka duba ɗan adam, abin da yake wadatuwa da shi kawai na cefanansa. So yana nan ya cika mana gari da su. Ya za a yi ba da zakka? Na ce ƙwarai ko za ka yi zauna ko dai ka lissafa su a matsayin kadara. Wancan 500,000 ne, wancan 700,000, wancan zai kai 340, wancan zai kai 270, wancan zai kai kaza. Kai calculating kuɗin su gaba ɗaya a shekara, Ka kasa su kashi 40 kuɗin ka ba da kashi 1 shine hakkin Allah. Ko kuma kuɗin da kake tarawa, kuɗin da yake taruwa, to ai baya tara kuɗin. Kaddara in yana zuba kuɗin a banki sai har haɗa kuɗin da kuɗin gidan hayansa da kuɗin gidan biredi da kuɗin filayensa da aka ba da haya da kuɗin waye da sauransu, duk sai haɗa a matsayin kadara ne ya buga ya bayar. Ku lura akwai zakkar kuɗi, akwai zakkar kadara. Ita zakkar kuɗi tsurar kuɗin ake buga lissafi. Yanzu kan wanda yake da shaguna yana da sto a can kayan naira miliyan 40, yana da sto a wancan garin kayan naira miliyan 37, yana da shagonsa akwai kayan naira miliyan 30, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza da sauransu. So idan ya zo ya zai sai ya bi shago bayan shago, sai ya yi lissafin me ke ciki na kuɗi, me yake ciki na kuɗi. Eh, wancan shago na yana ɗauke da jarin miliyan kaza, ban da riba iya tsoron kuɗin. Wacce gona ta noma yake da ita, yana samun amfani, kadara ce, sai ya buga kuɗinta nawa. Tsurar kuɗi ya buga su daban, tsurar kadara ya buga su daban. To a ƙarshe in ka buga kadarorin a matsayin kuɗi za ga sun baka naira miliyan kaza. To sai ka cire zakkar kadara a cikin kuɗi. Ba wai gonakinka za ka tattara sai ka kasa su kashi 40 ka cire rabin ko ka cire kaso ɗaya ka bayar ba, ba haka ake ba. Ina fatan muna fahimta. Yawwa. To waɗannan jama'a su ne abin da shari'a ta ce a ba da zakka a cikinsu. Guda huɗu ko? To sai malam ya ce, summa innahu aujabaha fi kulli amin wa ja'ala hawla thimari waz-zar'i inda kamaliha wastiwa'iha, inda kamaliha wastiwa'iha. Ya sanya wato wajibcin bayar da zakka akan dukkan wata shekara. Ita zakka ana cire ta duk shekara. Ku riƙe wannan ka'idar, ana cire zakka me duk shekara. Amma zakkar 'ya'yan itace da kayan shuka lokacin da suka cika, suka nuna, suka yi, suka daidaita, to sai a cire. Zai iya yiwa sun shekara, zai iya ba shekara shekara ba ne. Akwai amfanin da baya shekara, ba sai shekara shekara yake ba. Kenan kadara da kuɗi su ne sai sun shekara. Amfanin gona da 'ya'yan itace in sun nuna, wa atu haqqahu yawma hasadihi wala tusrifu.
Karamakallahu, ɗawisu da jimina kenan ba sa ciki.
Na'am?
Kamar ɗawisu da jimina su ba sa ciki kenan.
Eh, to ba sa ciki, sai dai kuɗinsu. Kamar wai ɗawisu, kamar jimina. Ai kun ga ana samun kuɗi da su. Ba sa ciki. Amma kuɗin da ake juyawa ake saye da sayarwa da su. Bara a ce ka cire ɗawisu ƙwaya kaza ko jimina ƙwaya kaza ba. Mai ɗawisu da jimina. Na san duk yadda aka yi kana da alaƙa da su. Kana so ka ji ya aka yi. Jama'a an gane bambancin? Idan kuɗi ne sai ya shekara ko? Idan amfanin gona ne ko 'ya'yan itace sai sun nuna. Kenan idan a shekara ɗaya manomi zai yi noma sau biyu, to zai cire zakka sau nawa? Sau biyu. Idan 'ya'yan itacen da ake cire musu zakka suna yin 'ya'ya a shekara sau uku ko sau kaza, zai cire musu zakka. Wa hadha a'dalu ma yakun. Ibn Qayyim ya ce wannan shine mafi adalci. Idh wujubuha kull shahrin aw juma'atin mimma yadurru bi arbabil amwal. Inda za a ce a wajabta mana zakka duk wata ko duk sati, to gaskiya masu dukiyar nan za su cutu. Haka ne? Yau a ce duk watan duniya sai ka cire zakka a dukiyarka, ai akwai yar damuwa. A ce duk sati za ka cire, kaga akwai takura. Mimma yadurru bi arbabil amwal. Yace wa wujubuha fil umri marratan mimma yudurru bil masakin. Idan kuma aka rufe ƙofa kirif, aka ce duk zakka gaba ɗaya a rufe ƙofa sai shekara shekara za a bayar da ita, zai cutar da miskinai. Kun gane hikimar?
Akwai zakkar da sai an shekara a bayar. To ba mamaki su zauna suna zaman jira ba a ba su ba, sun ci zakkar kuɗi. To sai shekara ta dawo a daɗa ba su wata zakkar, a'a, to ga amfanin gona kuma ya zo. Kaga shi ba sai an shekara ba. Ina fatan kuna fahimta. Inda za a ce su ma amfanin gona da 'ya'yan itace dole a bar su sai an shekara, to miskine za su cutu. To kaga a nan shine yake so ya fassara maka cewa ita shari'a da ta zo ta yi bayanin zakka ta lura da maslaha, ta lura da fa'ida da amfani na mai cire zakkar da kuma mai karɓan zakkar. Mai cire zakka in an ce duk shekara, ai an ce duk wata ya bayar, ko duk sati ya bayar, ko duk kwana kaza ya bayar, an cutar da shi, to ba a kula da hakkinsa ba kenan. To sai shari'a ta ce a'a, a shekara sau ɗaya kawai. To sannan sai kuma miskinai, in aka ce su kuma bara a ba su ba zakkan nan, wanda ba su da abin da za su rayu da shi, ba su da kasuwa, ba su da gonan noma, ba su da kaza, wannan zakkar da ita za su ci su rayu, in aka ce ba za a ba su ba sai sun shekara cir, a'a, to su ma an tauye su. Sai aka ce zakkar amfanin gona yana nuna a bayar, wato a ƙauyen masu sadihi. Yanzu ku duba amfanin gona duka duka, in mun noma gero, wata nawa gero yake? Baya wuce wata 2.5, wata 3. To ka duba inda za ka daɗa shuka wani geron a shekara, sai ka shuka gero sau nawa? Sau uku. Za ka iya yin haka. Masara, yanzu masara akwai wadda a damana ɗaya kawai, banda ta noman rani, a damana ɗaya za ka yi masara sau biyu. A yanzu haka ɗin nan akwai gonar da na gani farkon damana suka shuka masara, har sun girbe ta, sun ɗebe ta, sun cashe ta, sun daɗa shuka wata ta taso, an sa mata taki, ita ma ta ɗaga, yanzu ƙarshen damana nan da ita za a ƙarasa. Kuma an ci amfanin buhuna masu yawa aka samu, yanzu ma kuma za a daɗa samu. A damana ɗaya an yi masara sau biyu. Kaga mai miskini wancan ya samu zakka, kuma duk an daɗa tara wannan ma sai an ba shi hakkinsa. To kaga shari'a ta lura da maslahar hatta shi kansa mai karɓa. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kun gane wannan gabar? Tayyib. Sannan sai mu zo akan maqadirul wajibu, wato abin da aka so aka ɗora na wajibi, abin da za a cire zakkan. Sai shari'a ta yi wata hikima, ba dukkan amfanin gona da kai aka ce matsayin zakkar su ɗaya ba, ba duka ba ne ba. Sai aka duba iya wahala, iya abin da zaka bayar, iya sauƙi, iya abin da zaka bayar. Thumma innahu fawata baina maqadiril wajibi bihasabi as-sa'i fi at-tahsili fa awjaba al-khumsa fi ma sadafahu al-insanu majmu'an muhassalan wa huwa ar-rikazu wa lam ya'tabir lahu hawlan. Ina so da Allah ku fahimci karatun nan, a nan sirrin babin yake. Abinda aka ce mai ba da zakka ya bayar, kason abin da zaka cire ka bayar, ya ce Allah ya fifita tsakanin wajibci na zakkan, wani za a ce ba da kaza bisa kaza, wani bai kai shi ba, wani bai kai shi ba, wani bai kai shi ba. Kamar yaya? Bi hasabi sa'ayi fi tahsili. Shari'a ta lura da iya gwargwadon sa'ayi, ƙoƙari da mutum ya yi wajen tara wannan dukiya ko samun amfanin. Wannan sa'ayin da ka yi wajen tara dukiyar, wahalar da ka yi wajen tara dukiyar, to shi aka duba sai aka sama ga kason da za ka bayar. Misali, sai ya ce a ba da alkhumus 1 over 5. Wannan dukiyar da muke gaba da magana a kanta yanzu, za a tattara ta gaba ɗaya, 1 bisa 5 ɗinta, a kasa ta kashi biyar, a ɗauki ɗaya a cikin bisa biyar sai a bayar. Amma me? A cikin dukiyar da mutum ya same ta a wuri guda a ajiye, arrikaz, fi ma sadafahu insanu majmu'an, dukiyar da mutum ya same ta a tare a wuri guda, muhassalan, wa huwa arrikaz, shine arrikaz. Abin da ake nufi da arrikaz shine dafinul jahiliya, tsintuwa ta dukiyar mutane tun a lokacin jahiliya aka tara kuɗi. Ka san da a ƙasa suke aje kuɗi. Mutum sai ya tara miliyoyin kuɗi, zinari da azurfa, yana binnewa a ƙasa, ya zo ya faɗi ya mutu, iyalinsa ba su san cewa a nan ya ajiye ba, har a tashi a mutu gaba ɗaya ba a amfana da shi ba. Sai bayan shekaru wasu sun zo sun zauna a gurin, sun zo suna tone-tone ko suna noma ko suna gini, kawai mutum sai ya fasa tukunya ya ga dukiya malam iya ganin shi. Shine ake ce da shi rikaz. Annabi ya ce wa fir rikazil khumusu, duk wanda ya je a gonarsa Ko a filinsa ko a hanya, ana aikin hanya ko na abu a wuri na wani ya tona ya samu dukiya a binne. Kaga wannan hasala alaiha majmu'atan, ya samu dukiyar nan a tare ba wahala. To sai shari'a ta ce to wannan zakarsa me zai bayar? 1 over 5. 1 over 5, 1 bisa 5 shine al-khumus. A ce ya samu naira miliyan 50, me zakarsa? Miliyan 10. Ka san me yasa shari'a ta ce a ba da miliyan 10? Ya wahala wajen tarawa? Bai wahala ba, shi ma bagas ne a iska ya samu. To shi sai ya tsakuri wani abu mai kauri ya bawa Allah. Kun gane hikimar? Ban ji ba. Barai ko da gaske, idan ya same ta zai bayar, kuma dukiyar inda tana nan yana juya ta, tunda asalin dukiyar kenan rikaz din, haka dai zai ta bayarwa. A malam faskare ya je samu kuɗin nan, noma ya yi samu kuɗin, abun na fa kawai ya samu, da finul jahiliya ake cewa. Kuna tare da ni? To ina so ku riƙe wannan. A nan gurin bai ce sai ya shekara ya biya ba, a lokacin da ya samu zai biya. Shi ne ce walam ya tabir lahu haulan, kar ka ce zan ɗauka an ajiye sai ya shekara, a za ka biya. An kuma ka ci gaba da ajiye shi ya daɗa shekara kuma du za ka sake biya kuma. To na ɗaya kenan ko 1 over 5 ko al-khumus. Ya ce wa aujaba nisfuhu wa huwa al-ushru fi ma kana mashaqqatu tahsilihi fawqa dhalika wa dhalika fi thimari waz-zuru'i allati yubashiru harsaha wa yatawalla Allahu saqiyaha bila kulfatin min al-abdi. Mumtaz. Sai kuma Allah ya wajabta rabin wannan kuɗin na zakar. Yanzu mun ce za a ba da 1 bisa 5 ko? To sai a wata dukiyar kuma Allah ya ce a ba da rabinta. Kamar ya rabinta shine al-ushuru 1 over 10, 1 over 5, 1 over 10 ai shine rabin 1 over 5 ko? Wannan 1 bisa 10. Wanne ya fi yawa? Ɗaya bisa ka ba da 1 bisa 5, ka ba da 1 bisa 10, wanne ya fi yawa? 1 bisa 5 ya fi yawa. To yanzu sai aka sauka ƙasa, aka ce to wannan ya bayar da 1 bisa 5, a 1 bisa 10, al'ushuru 1 over 10 shine al'ushuru. Wannan shine zakkar amfanin gona, zakkar masara, zakkar dawa, zakkar gero, zakkar alkama, zakkar wannan dai abubuwan da ake bayar da zakka. Duka idan mutum ya yi, idan ya kai kwano 300, za mu zo mu yi bayani, wusuƙi 5, idan adadin ya kai kwano 300 shinkafa, to za ka haɗa ta ga baki ɗaya, sai ka raba amfanin kashi 10, sai ka ɗauki kashi 1 sai ka bayar. Dawa ce, masara ce, shi ma fa ba koyaushe ba duk wanda ya noman dawa zai ba da zakka ba, sai in ya kai buhu nawa ne a lissafin, buhu 6 ko 7? Buhu 7, mu ɗauka buhu 7 don mu ji daɗin lissafi. Duk wanda ya noman buhu 3 ba zakka a kan shi, duk wanda ya noman buhu 5 ba zakka a kansa, duk wanda ya noma buhu 2 ba zakka a kansa. Duba sauƙin shari'a. Za ka fara ba da zakka ne in ka noma buhu 7. 7 divide by 10, 7 ka raba shi, 7 ɗin nan ka kasa ta kashi 10, ka fasa buhu 7 ɗin nan kashi 10, nawa nawa za a samu? Mutum 10 ka raba musu. Na'am? Kwano, ma'ana in mun duba kwano, mu ce kwano 40 40 sau nawa? Sau 7 ko? To, 40 sau 7 kwano nawa kenan? 280? To, in 280 ne to bai kai zakka ba, dole sai ya kai 300. 40 sau, na'am? 280. To sai mu ce kuɗin, mu ce zakkar amfani buhu 7 da rabi misali. To wannan 40 40 ɗin akramakallah ita ce za ka haɗe ta ga baki ɗaya, sai ka raba ta kashi nawa? 10. To nawa za mu samu? Kwano 28 ko 30 ko? Wai babu raskwana wani lissafi ne a cikin kwano 28 ko 30? 30 ko? To mu ce 30 mu huta.
Yanzu ku duba akram kallah, idan mutum ya noma shinkafa kwano ko buhu 7.5, abinda ake buƙata hakkin Allah a wajensa shine mai kwano 30. Me a ciki wannan? Me a ciki? Kaga ba yawa, babu takurawa. To a nan gurin ya ce me hikimar haka? Yace fi ma kana mashaqqatu tahsili fawqa dalika, saboda wahalar samun wannan amfani da aka ce 1 over 10 ɗin nan, wahalar samunsa ya fi wahalar samun na farko ɗin nan. Yanzu noman buhu 7 ko buhu 7.5 daidai yake da samun wannan dukiyar ta cikin rami? Jayyid. Tunda akwai 'yar wahala, za ka yi shuka, za ka yi noma, wa ya wallallahu saqiyaha, amma Allah ne zai shayar da amfanin. Kai abin da ake so ka shuka, kai abin da ake so ka yi feshin ciyawa, kai abin da ake so ka yi cire, kai abin da ake so ka yi noma, kai abin da ake so ka girbe, kai abin da ake so ka sa taki. Ba ta ruwa ta sha ta yi amfanin, amfanin ya fito kuma yana hannun wa? Allah. Tayyib. To tunda ka dan wahala, to sai aka rage maka nauyin zakar. Maimakon da za a ɗora ka a wancan sikelin na 1 bisa 5, kaga akwai takurawa, sai aka ce ka ba da ɗaya bisa nawa? 1 bisa 10. Kenan yan uwana, amfanin gonan da aka yi shi da damana, amfanin gonan da aka yi shi da damana, ruwan sama ya buge shi, hukuncin zakkarsa 1 bisa 10 ake yi, a cire an wuce wurin. To ga na uku, wa aujaba nisfal ushri fi ma yatawalla al-abdu saqiyahu bil kulfati wad-dawani wan nawadihi wa nahwiha. To akwai kuma noman rani. Yanzu da ba ni sunan shi, da noman damana da noman rani wanne fi wahala? Noman rani ko? Saboda za ka sha wahalar jawo ruwa daga teku ko daga kogi, ka yi tonan, sannan yin bayin, ka bayar da yamma, ka bayar da rana, ko ka bayar duk bayan kwana 3, ko ka bayar duk bayan kwana 4, ka yi ta sayan mai wa janaretonka, kana ba wa amfanin gonanka. Kuma an haɗa da za ka yi noma, za ka yi shuka, za ka zuba taki, za ka cire ciyawa, za ka yi feshi. Idan kun lura, kulfa ɗin, wahala ɗin ta ƙaru sama da noman damana, saboda wannan kai ne mai ba da ruwan, wancan kuma Allah ne yake ba da. Zama kake a gida ka jira, in ba a kawo ba ma kai ta addu'a ka ce Allah ya Allah, ruwa fa ba a samu ba, Allah mai haƙuri kuma ya ta ba mu ruwa. To tunda wahala ta ƙaru, sai kuma aka rage maka kuɗin zakar. Ka duba tausayin shari'a, saboda akwai kulfa, ka yi amfani da guga, addawani, da guga da mani sunan shi irin janareto na ɗiban ruwa, da tonan hanyar ruwa, wasu ma da hannu suke sunkuyawa su ta kamfato ruwan suna zubawa kullum. Da kuma annawadai, akwai wanda suke shayar da su da raƙuma, raƙuma ake sa su yi ta ɗiban ruwan. Mutum ya ɗebi watannin nan, akram kallah, yana shayar da amfaninsa da raƙuma. Kaga akwai wahala. Ka ciyar da raƙuman, shi kansa injin da yake ba da ruwan ka ciyar da shi, ka ba shi mai, kai mai sabis, kaga akwai wahala. To sai aka ce ka ba da nisful ushiri. Me nisful ushir? Rabin 1 bisa 10, 1 over 20 kenan. Kuna ganewa? Idan kun gane karatun, zakkar amfanin gona na noman rani 1 over 20 ne, 1 bisa 20. Sai ka haɗa amfanin gonan, idan fa ya kai wancan adadin kamsatu ausukin ɗin nan, kwano 300 ɗin nan, sai a ba da nawa? Kwano 15. Ka duba araha. Wancan an ce a noman damana za ka ba da kwano 30, amma a noman rani za ka ba da mai kwano 15. Yanzu don Allah shari'a ba ta lura da maslaha ba, babu cutarwa. Wannan na huɗu kenan ko na uku? Na uku ko? To bari mu ƙara gaba. Wa aujaba nisfa dalika Wa huwa rubu'ul ushri fi ma kana an-nama'u fihi mawqufan ala 'amalin muttasilin min rabbil mal mutatabi'in bid-darbi fil ardi taratan wa bil idarati taratan wa bit tarabbusi taratan. Akwai kuma wanda zaka ba da 1, wato 1 over 40 kenan za mu ce rubu'ul ushr, ar-rubu' wa huwa ar-rubu' rubu'ul ushr, wa aujaba nisfa dhalika, rabin 1 over 20 ɗin nan shine rubu'ul ushr kenan. Ɗaya bisa goma ɗin nan ka kasa shi kashi huɗu, sai ka ba da ɗaya a cikin dukiyar da ka same ta, ta yadda kai mai kai wato mutum aiki yayi ta buge-buge da make-make, tafiya a bayan ƙasa shine ad-darbu fil ardi taratan, da idara sa ido da kulawa taratan, da kuma fako bitarabbusi da zauna da jira, shine harkar kasuwanci da sufuri kenan. Shine da aka ce ka bayar da zakkar kuɗi 1 bisa 40. Kun gane labarin? Yanzu kaga zakkar kuɗin nan da ba a bayarwa ita ce mafi arhar zakka. Wai me yasa shari'a ta ce idan za ka ba da zakkar kuɗi, zakkar kasuwanci, ka je Port Harcourt, ka dawo, ka tafi Onitsha, ka dawo, ka buɗe shago, ka kafa, ka tsare, bitarabbusi wa bil idarati, da juya abun idara wato coordinating, ka ce ayi kar ayi kaza, a buga waya, kayana na kaza a kula da shi, kaya a kaza kaga waɗannan wahalhalun zurubtun zirga-zirga, je ka China, je ka Dubai, je ka kaza, kawo kantin kwari ka raba wa mutane, wani ya cinye kuɗin, je ka Singa tafi kaza, je ka Port Harcourt kai kaya kaza ka je. Shari'a sai ta lura da waɗannan wahalhalun, ba ta sa maka zakkarka iri ɗaya da mai noman gona ba. Sai ta ce kai zakkar taka sai ka kasa dukiyarka kashi 40 ka ba da kashi ɗaya. Na'am? A shekara. Kuma a shekara ɗan uwana barakallahu fi, sai kuma ya shekara. Ba wai da rani ko damana ba. Duk wanda ya buɗe shago, duk wanda ya buɗe business, duk wanda ya buɗe harka. Yanzu kun ga masu gona, masu noman amfanin gona sun fi ba da zakka sama da masu kuɗaɗe da kamfanoni. Wanda zakkar amfanin gona ita tafi yawa. Ka ajiye maganar rikaz ba a samu yanzu, da finul jahiliya ba a samu. Na'am? Ko ana tonuwa? Ko ana tono mana, ana tono mana a Zamfara ko? To a nan yan uwana, abin da yasa Ibn Qayyim ya kawo wannan lissafin calculation din shine dan ya nuna maka shari'a wallahi ba ta nufin kunci a tattare da kai. To za mu zo kuma da abin da ya shafi me, wato dabbobi, zakar dabbobi kuma. Yanzu mun gane yadda abin yake ko? Lissafin yadda abin da ake ba da zakka. Mun ji zakkar kuɗi kaza ne. A nawa ne nisabin zakka? Sai ya kai 1,100,000, ina jin ko da 40 ne da wani abu? Da 40 da me? Kafin ka ba da zakar kuɗi sai kana da kuɗi naira 1,141,000 da wani abu, da 47. Ka ce dai kawai 1,150,000 shine nisabin zakka a bana. Ba za ka cire zakka ka fara ba da zakka ba sai in kuɗinka sun shekara kuma sun kai wannan adadi na 1,147,000 ko da 150,000. Sai ka kasa wannan 1,150,000 ɗin nan kashi 40. Nawa ne da Allah? A buga mana da kalkuleta. 1,150,000 ka kasa ta kashi 40, 28,700 da wani abu, ka ce ma 29,000. Jama'a, zakar naira 1,150,000 shine 29,000. Fi sabilillah mun dan yi estimating ne ma 128,000 da wani abu ne, 8,750 ne, wai dan a ji daɗin lissafi, dan a fi daɗin riƙewa.
To idan naira miliyan 40 Allah ya baka, naira miliyan 39 naka ne, miliyan 1 ce zaka bayar. Amma wallahi ina gaya muku, ma'abuta kuɗaɗen nan in suka tsaya suka buga lissafi fa ba su fiye cire wannan zakar ba. A ƙasar nan akwai wanda zai zo ya lissafa zakkarsa, idan ya kalkula ta a kalkuleta sai ce kai, ya manta kuɗin da Allah ya ba shi, yawan kuɗin, amma sai ya lura da hakkin Allah ya masa yawa. Wallahi ina gaya muku ko da yawa yawa daga cikin attajiranmu masu kuɗi da yawa da yawa ɗin nan ba sa ba da zakka. Dan da suna ba da zakka da maƙotansu sun amsa sun musu shaida a duniya kafin lahira. Da al'ummar da suke rayuwa da su sun musu shaida. Ku tsaya ku yi tunanin manya-manyan attajirai masu kuɗi da muke da su, sai wanda Allah ya kuɓutar. Ku ji yaya labarin zakkarsu, ku tambayi sakatarorinsu, ku tambayi masu kula da dukiyoyinsu, yaushe Alhaji yake ba da zakka. Wani kuma yana dabara sai ya ɗan tsakuri wani abu kaɗan sai ya bayar don maganin surutu da magana. Akwai wanda in ya ciri zakkar shi yake kasafta ta yadda ya ga dama. Wani kashin sai ya ɗauka sai ya nemi danginsa, yayan babansa, ƙanin babansa, babansa, ɗan uwansa, danginsa, ya ɗan ba su wani kaso. Wani kasan sai ya sayi motocin haya sai ya zuba su a kasuwa. Business fi business kenan. Idan ya je wai sai ya rinka rage farashi. Idan ana biyan 2,500 daga Kano zuwa Abuja, tunda da kuɗin zakka ya sayi motocin, shi motocin sai a rinka karɓan 2,300. Wannan ɗari bibbi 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 ɗin a matsayin kun ci zakka ne. Akwai masu yin haka a ƙasar nan, hatta mashin a daidai saunan da kake gani, ba zai iya cire kuɗin ya ba wa talaka ba, sai dai ya daɗa tara dukiyar ya yi business da ita, wai Allah za a yi wa wayo da dabara. Akwai wanda in ya tara kuɗin zakkar ba zai bayar ba, sai ya ajiye kuɗin. Duk wanda ya zo gidansa ya kwankwasa masa ƙofa yana neman taimako, me ake nema ne, sai ya yi zage-zage sai ya tsakuro wani abu ya bayar. Ba fa a cikin kuɗin uwar kuɗinsa ya bayar ba, cikin kuɗin zakka ya bayar. Shekara zai yi yana ba da duk taimakon da aka nema a wajensa, na masallaci, kanwar mahaifiyarsa ne aka kwantar da ita a asibiti, a'a tsohuwarsa ce take buƙatar wani taimako, a'a zai kai wani umra, a'a zai kai wani haji, wallahi duk a cikin kuɗin zakka suke ɗauka suke tasarrufi da shi. Ku duba ɗan adam wai zai yi wa Allah wayo. Akwai wanda shi kuma kuɗin ajiye su yake yana jujjuya su. Kuɗin zakka ne, amma sai ya rinka jujjuya su yana business da su. Shi kuma sai ya dabara, sai ya ji ana neman taimakon wani masallaci a can wani ƙauye, sai ya je ɗan tsakuri kaɗan sai ya gina musu. Sai sa a rubuta, sakataren sa rubuta mu. Wata hanya ta lalace suna buƙatar ƙasa da za a sa trip 25, sai ya je ya ɗauko ya zuba. Duk a cikin kuɗin zakka ne. Ba zai iya cire kuɗin ya bayar ba, sai dai in wata buƙata ta zo dan ya yi kwaba. Dan na san duk ba ku gane jawabi na ba. Wannan abin da nake faɗa, wato maimakon in sun ba da zakkar, kun ga in shekarar ta zo duk expenses da za su yi na kashe kuɗi, su ba wa kaza, su ba da kaza, su ba da kaza ɗin duk a cikin uwar kuɗin su za su rinƙa yi. To in suka ajiye kuɗin zakkan nan, to duk buƙatu idan suka zo na mutane kawai a ciki za su yi. Kaga su sun tsira, ainihin uwar kuɗin su dukiyar su ba ta da komai ba. Duka wannan sunansa zalunci, zalunci. Kuma kana cikin allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, masu taskace zinari da azurfa dukiya, wala yunfiquna fi sabilillahi, ba sa ciyarwa saboda Allah. Allah ce bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai radadi. Malam yake summa innahu lamma kana la yahtamilu kulla malil muwasa ja'ala lil mali alladhi tahmiluhu ko tahtamiluhu al muwasatu nusuban biqadrati al muwasa fiha la tujhifu bi arbab al amwal wa taqa'u mawqi'aha min al masakin, faja'ala lil wariqi 200 dirham وللذهب 20 مثقالا Walil hububi wasimari khamsata awsuqin wa hiya khamsatu ahmalin min ahmalil ibli min ahmali ibli al-arabi, walil ghanami 40 shah, walil baqari 30, walil ibli 5. Lakin lamma kana nisabuha la yahtamilu al-muwasa min jinsihi awjaba fihi sha, awjaba fihi sha. Sannan ka duba hikima ta shari'a, akwai abin da ake ce da shi muwasa. Kai lokaci yayi? To, akwai abin da ake ce da shi muwasa. Idan an ce muwasati shine kaman taimakekeniyar juna, wani mutual abu da za ka yi ka taimaka wa ɗan uwanka, ka tallafa masa, ka agaza masa. Allah ya sani a ɗabi'a ta ɗan adam ba zai iya ɗaukan dukiyarsa ga baki ɗayanta ya yi muwasati da ita ba. Ba kowa ba ne zai ɗauki raƙumansa gaba ɗaya bayar saboda Allah ya taimaki ɗan uwansa, ya ɗauki kuɗinsa gaba ɗaya ya bayar ya yi muwasati, taimakon juna, ya taimaki wani. Dukan dukiya ko kuma wani abu mafi ƙaranci. To sai sanya dukiyar da za a iya muwasati a cikinta, za a iya taimako ɗin, sai sanya wani nisabi. ‘Yan uwanku ne, kuna tare da su, su kuɗin Allah ya azurta ku, su kuma Allah ya basu bai basu ba. Malam, muna tare da kai, tare muka yi yarinta da kai, tare muka yi tsalle-tsallen makaranta da kai, tare muka yi buge-bugen tsince-tsincen bola tare da kai, tare muka yi kaza da kai. Amma yau Allah da iko ya kaddara maka baka san irin abin da ka mallaka ba. Ni kuma ina nan ina ta wahala a rayuwa, kullum ban san inda zan je in nemo yar shinkafar da zan kawo iyali na ta ci ba. Lafiya ta kalau, lafiya ka kalau, kuma ba fi na ibada kai ba, ba fi na tsoron Allah kai ba. To sai Allah ya kaddara dan rarrashin talakawa, dan rarrashin mabukata, dan kada su ji zafi da yawa, sai aka kaddara wani rabo, wani kaso na dukiya, idan lokaci yayi ko masu hali ku rinka tsakuran wani abu kuna ba wa mabukatan cikinku. Na'am, kai ma sai aka lura da kai cewa ba lalle ba ne ka iya haƙuri da tausayinka da jin ƙayinka ka ɗebi dukiyarka gabaki ɗaya ka ba wani. Sai aka ce a'a, idan raƙuma ne da kai sai sun kai adadi kaza sai ka ba da kaza, idan shanu ne da kai sai sun kai adadi kaza sai ka ciri kaza ka bayar, idan ainihin tumaki ne sai sun kai adadi kaza sai ka cira sai ka bayar. A ƙarshe Ibn Qayyim a cike yace akwai jinsin abin da ma baya iya ɗaukan muwasati a karan kansa. Yanzu misalin mutum yana da raƙuma, da aka zo sai aka ce a ba da zakka a cikin raƙuma, sai ce walil ibli khamsatun, raƙuma guda biyar. A cikin raƙuma guda biyar, me kun a ce ka ba da ɗaya, saboda raƙumi babban abu ne, raƙumi akwai kuɗi, sai aka ce ka ba da akuya. Don Allah ka ji malam, ka ba da akuya. Shine malam yake cewa Allah ya wajabta wannan zakka ga ma'abuta dukiya ta yadda ba za su gigita ba, ba za su ji zafi ba. Shine la tujhifu bi arbabil amwal. Percentage ɗin da za a cire a bayar na zakka na dukiya ba abu ne da zai kiɗimar da kai ba. Dan an ce a cikin kuɗinka naira 1,150,000 ka ɗauki naira 29,000 ka ɗauka ka bayar, ba zai gigita ka ba, ba zai saka talauci ba, ba zai saka zazzaɓi ba. Ina fata ana fahimta. Kuma abun mamaki, wannan ɗin kuma zai biya wa miskinai bukatunsu. Yanzu akwai miskinin da in ka ɗauki naira 20,000 da wani abun nan ka bashi a matsayin zakka, sai ya shekara yana gaishe ka. Duk shekara sai ya zo ya maka gaisuwa, kai shekaran nan guda zai bi ka yana gaishe ka akan 25,000. Shine wa taqa'u mawqi'aha min al-masakin. Malam, 5,000 a yanzu ka ɗauka ka ba mutum ka ce akram kala ga wannan na mai zakka ce, wallahi wallahi sai ga yana ganin mutuncinka. Ka duba ɗan kaɗan aka bayar. Na'am, 5,000 ba za ta biya ma bukatun gaba ɗaya ba, amma dai ta toshe maka wata kafa, sai ka ji kana son mutumin nan da ya baka wannan. Shi ai wane yana so na har zakka ta uba ne ta 5,000 wallahi. Kaga 5,000 ba wani abu ba ne ba. Wa taqa'u mawqi'aha min al-masakin. Ina fatan kuna fahimta. To sai Allah ya sanya azurfa, duk wanda yake da wato Faja'ala lil wariqi 200 dirham. Wanda yake da azurfa 200 zai ba da, wato a cikin zakar zai ba da mi'atai, zai ba da dirhami guda kai. Lil wariqi 200 dirham, wanda yake da azurfa zai ba da dirhami 200. Walil zahabi 20 misqalan, idan mutum yana da kuɗi na zahabi shi kuma zai ba da misqali 20. Duk in kun buga lissafin shine wancan bayanin da na yi ɗazu. Walil hububi wasimari, dukkan 'ya'ya, asimar da 'ya'yan itace, hubub gero, masara da 'ya'yan itace da ake bayarwa, to wannan khamsatu ausukin sai sun kai wusuki 5. Wahiya khamsatu ahmali min ahmali ibilil arabi. Idan baka gane ba a lissafin, shine laftu, nauyin jaki, nauyin raƙumi, manya-manyan raƙuma da ake ce da su wato jamalul arab, iblul arab, guda 5. Idan aka loda musu kaya shine yake ɗaukan kwano 300 ɗin nan. Mu shine yanzu a nan muka ce buhu 7 da rabi misali, ko buhu 7 da wani abu. To sai ka kai wannan sai ka bayar. Walil hububi khamsatu ahmalin min ahmali ibil arab. Kowanne an gaya ma ga abin da idan wannan azurfa ne sai ya kai 200, afwan. Idan zahabi ne sai ya kai misƙali 20. Idan 'ya'yan itace ne da ƙwayayyaki sai ya kai kwano 300. To idan alganam ne fa 40 sha. Malam, idan mutum yana da awaki yana da tumaki sai sun kai 40 fa zai cire zakka. Za mu zo mu yi bayanin nawa za a bayar. Walil baqari 30. Ba a ba da zakkar saniya sai ta kai 30. Dan kana da 7, 8, 9, 10, 20, 21 da 2 da 3 da 7, duk babu zakka sai ya kai 30. Kun ga bambancin? Tumaki 40, shanu 30. To raƙuma fa 5, sai sun kai 5. Ya ce yayin da shari'a ta lura da cewa lamari na raƙumi ba lallai ne mutum ya iya ɗaukan raƙumi guda a take a cikin raƙuma 5 a ce ya ba da ɗaya, abin yayi nauyi, sai shari'a ta sauka ƙasa sai ta ce ya ba da akuya ɗaya. Idan ka samu raƙumi 5, ka ɗaure raƙumi 5 a kangonka, to a shekara ana bin ka bashin me? Ko yau ana bin ka bashin me? Akuya guda ɗaya ko tinkiya guda ɗaya. Aujaba fihi sha. To idan wannan 5 ɗin suka maimaitu, ka duba hikima ta shari'a. Fa in takarraratil khamsu khamsa marrat, wannan 5 ɗin ta maimaitu 5 5 5 5, raƙumi 5 5 5 har sau 5, nawa kenan? 25, 25, ihtamala nisabuha wahidan minha. To nan ne shari'a ta ce to a nan kuma tunda ka samu raƙumi 25, to da Allah ya haƙuri ka ba da ƙwaya ɗaya. Dan Allah ku duba wannan mala, ku duba shari'a mala. To bayanin yana ɗan yawa, na so mu ce mun ƙarasa, bari mu yi haƙuri mu ɗan tsaya a nan insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa sai mu daɗa ƙarawa mu kammale babin. Abin da na faɗa na daidai Allah nake roƙo ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya fi mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.